أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 17 da watan Jumadal Ula, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya daidai da 19 da watan 11 watan Nuwamba, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan rana ta Talata a daidai wannan lokaci daga sallar magariba zuwa sallar isha a wannan masallacin da yake Darul Hadith a cikin wannan unguwa ta Timitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 113 da za mu tashi a kai, kuma darasi na 12 a cikin suratu Ali Imran, wanda a satin da ya gabata mun kwana aya ta 29 daidai, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu ala kulli shay'in qadir." Yau za mu tashi aya ta 30 da kuma 31 da 32 idan Allah ya kaddara ya yarda. Arama sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, rana da kowace rayuwa za ta tarar da abun da ta aiwatar na alkhairi, Allah ce muhdaran, yana halarce a cikin littafan ayyukan dan Annabi Adam, wa ma amilat min su'in muhdaran shi ma, da kuma abun da ta aiwatar na mummuna, Allah ce muhdaran, shi ma yana a taskace, yana halarce a cikin littafan aikinsa. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, wannan rayuwar da ta aiwatar da mummunan aiki a gidan duniya tana buri, tana tsamma, tana son, tana begen ina ma a ce bainahu wa bainaha anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, tsakanin ita da wannan munanan aikinta akwai tazara mai dimbin yawa. Ina ma a ce tsakaninta da zinuban da ta aiwatar a duniya Akwai wata tazara mai dimbin yawa. Sai Allah ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Ubangiji subhanahu wataala yana tsoratar da ku kawunansa. Allah yana tsoratar da ku kansa. Wallahu ra'ufun bil ibad. Tabbas Allah subhanahu wataala mai tausayawa ne wa bayinsa. Wannan ayar, inji malamai suka ce, aya ce daga cikin ayoyi da suke nuna cewa ba shakka sai Allah subhanahu wataala ya sakan kawo ɗiyan Annabi Adam abinda suka aiwatar na alkhairi da kuma abinda suka aiwatar na mummuna. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Ranar da kowace rayuwa da ta yi rayuwa a duniya za ta tarar da abinda ta aiwatar a gobe alkiyama na alkhairi. Allah ce muhdaran, abun yana cikakke, ba abunda aka rage a cikin aikin ɗan Annabi Adam. Duk abunda ka aiwatar na alkhairi, Ubangiji ba zai rage maka daidai da ƙwarar zarra ba. Sannan kuma duk abin da ka aiwatar na sharri, Allah ba zai ƙara maka ba. Kamar zo a hadisi cewa innama hi a'malukum uhsiha lakum, ayyukan ku ne kuke aiwatarwa, shi Allah yana kirge su, yana kididdige wa'annan ayyuka ne. Sai ce faman wajada khairan falyahmadullah. Duk wanda ya tarar aka tashi alkiyama ya buɗe littafan aikinsa sai ga aikin alkhairi, Allah ce kada ka wa kowa godiya, ka gode wa Allah da Allah ya datar da kai da samun nasarar aikata aikin alkhairi. Wa man wajada ghaira zalik, duk wanda kuma ya tarar da koma bayan wannan ba kenan ba alkhairi ba, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kaci ji Allah subhanahu wata'ala. To kaga ashe wannan ayar tana nuna cewa ba shakka aikin da muke aiwatarwa a nan duniya, wallahi alazim, shi'ina am abaina, sai mun gansa. Duk abin da mutum ya aiwatar na alkhairi sai ya gani. Wannan Qur'ani ya tabbata da wannan, fa may ya'mal mithqala dharratin.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Na'am.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah ce fa may ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Duk wanda ya aiwatar da aiki daidai da kwarar girman azzarra na alkhairi, Allah ya ce yarahu, sai ya gansa. Duk abun da ka aiwatar in dai alkhairi ne, Ubangiji ce zaka ga wannan abun a gaban Allah subhanahu wataala. Wa may ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kuma duk wanda ya aiwatar da watan aiki daidai kwarar azzarra na shari, Allah ce sai ya gansa. Ashe ba shakka dan Annabi Adam Allah zai ba sa labari, ko Allah ce yunabba'ul insan yawma idhin bima qaddama.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Allah ce yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. A wannan ranar za a bai wa dan Annabi Adam labarin abin da ya aiwatar ya gabatar, bima qaddama, abin da ya gabatar, wa ma akhar, da abin da ya jinkirta. Duk abin da ka aiwatar sai Allah subhanahu wataala ya baka labarinsa. To Allah subhanahu wataala ya ambaci alkhair anan. Allah ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Me yake ne da alkhair? Me ma'anar alkhair? Alqur'ani mai girma yayi amfani da lafazin alkhair a wurare da dama, zamu zo mu gani. Al-imam Sa'di alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin tafsirin sai ya ce alkhairu ismun jami'un likulli ma yuqarribu ila Allah ta'ala min al-a'mal as-salihah saghiruha wa kabiruha. Yace idan ka ce alkhairu, alkhairi, yace suna ne gama gari, suna ne da ya tattara dukkanin wani abu da yake kusantar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wataala na daga aiki nagartacce, komi ƙarancin aiki ko kuma komi girman sa. Duk wani abu da zai sanya mutum ya samu kusanci da Allah subhanahu wataala, in aiwatarwa ake, to wannan abu sunan shi alkhairi. Da ba mun fahimta haka al-Imam Sa'di ya faɗa a cikin tafsirinsa cewa alkhairi shi ne duk wani abu da yake kusantar da ɗan Annabi Adam zuwa ga abin da Allah yake so, komi karancinsa ko kuma komi girmansa. A Alƙur'ani mai girma aramma, kalmar alkhairu ta maimaita so 118. Sai da Allah ya kira alkhair, alkhairu, alkhair so 118 a cikin Alƙur'ani mai girma. Amma duka waɗannan kalmomin idan ka tattara Suna magana ne akan abu guda huɗu kawai. In ji malaman sanin Alƙur'ani suka ce wa'annan kalmomin na alkhairu 118 da za a auna a ma'auni na fassara Alƙur'ani mai girma, sai a ga ba za su fice ba cikin ma'ana guda huɗu. Ma'anar farid shine kullu ma huwa tayyib wa mamduh wa marghubun fihi wa yashtamilu al'afiyata was-si'ata wan-naf'a wal-ajr wa ghairi dhalik. Duk wani abu da ya tattara wani abu mai kyawu, wani abun da in kai za a yabe ka, abun da ake fata, ake so, ake ƙauna, ya hada kuma dukkanin lafiya da kuma jin daɗi da kuma amfani da malada da makamancin wannan, wanda Alqur'ani ya zo da wannan a wurare da dama. Daga ciki Allah ya ce wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah fiha khair. Allah ya ce wal budna, da wacan raquma, nan ana zancen raquma ne. Allah ya ce ja'alnaha lakum min sha'airillah, mun sanya su su zama daga cikin alamun da ake girmama Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce fiha khair, a cikin wa'annan dabbobin akwai alkhairi, ma'ana akwai amfani, kamar da malamai suka ce ai fiha khair, ai fiha naf'u, akwai amfani a ciki. Kaga kan nan kalmar alkhairu ta zo da ma'anar annafu game da Alqur'ani mai girma ya nuna wannan. A wani wurin kuma zaka ji Allah yana kiran alkhairu ba ana nufin amfani ba ko abun da yake lafiya ko jin daɗi, ana nufin imani ko musulunci. Kamar da zuwa cikin Bakara Allah ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina ay yunzila alaykum min khairin min rabbikum, ay yunzila alaykum min khairin min rabbikum. Anan ana nufin musulunci da imani. Nan an Allah ce ma yawaddu alladhina kafaru, wayanda suka kafirce ba sa guri, ba sa ƙauna, ba sa son, min ahli alkitabi, daga ma'abuta littafi al-yahudu wan nasara, walal mushrikina, hadda ma mushrikai kafiri masu bauta ma gumaka, ayyunzila alaikum khairun min khairin min rabbikum, asabkan muku wani alkhairi daga ubangijinku, ma'ana asabkar muku abun da yake Alqur'ani ko kuma abun da yake musulunci. Anan alkhair ana nihin Alqur'ani ko kuma musulunci. A wani gurin kuma zaka ji Allah yana ambatar alkhairu kuma ana nihin kuɗi ake nihi da shi. A Qur'ani mai girma a gurare da dama Allah yana amfani da lafazin alkhair ana nihin kuɗi. Daga ciki Allah ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Dan annabi Adam game da son alkhair, bi ma'ana li hubbil mali, game da son kuɗi, Allah ce la shadid, mai tsananin buƙata ne zuwa ga kuɗi. A wani hurin kuma Allah ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiyatu lilwalidain wal aqrabin bil ma'ruf. In taraka khairan alwasiya, nan in taraka malan, ana ne in ya bar dukiya. Kaga alkhair a nan ana nihim mi? Ana nihim dukiya. To sai kuma huri na ƙarshe, ma'ana ta ƙarshe ta alkhairu a Qur'ani, shi dai ana nihin alfadlu, fifiku. Sai zama to akan sifata sifatul mubalagha, ana nihin alfadlu, fifiko, kamar da Allah yake ba da labari abin da ya faru tsakanin annabi Adam da kuma Iblis la'natullahi alaihi, lokacin da ya zo yana tinkahu da cewa ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Har yake tinkahu yake cewa ni na fi annabi Adam alkhairi, na fi sama na falala. Dalili, khalaqtani min narin, ni Allah ka halicce ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin, kuma Allah ka halicce shi daga taballaka. Kaga idan ka bibi Alqur'ani mai girma dan uwa, duka Alqur'anin kalmar alkhairu ba ta fita cikin abin nan guda huɗu, ko ya zamanto abin da yake da amfani, abin da ake fata, ake ƙauna, ake so, ko kuma ya zamanto a'a a wani wanda musulunci ko kuma Alqur'ani, ko ya zamanto abin da ake nihi da alkhairu ya zamanto dukiya ko kuma al-afdaliya. Wayannan su ne abin da malamai suka tattara na daga ma'anar alkhairu a cikin Alqur'ani mai girma. To sai Allah ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin, nan ana nihin min al-a'mali, abin da ta aiwatar na ayyuka da suke kusantar da ita zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce muhdaran, aikin yana halarce, shahidan laha, mushahidan laha, yana mai ba da shaida game da wannan abun. Duk abun da ka aiwatar za a zo wa dan annabi Adam da shi. Kuma da Allah ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqi wa nukhrij lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika man ihtada fa innama yahtadi Li nafsi wa man dalla fa innama yadillu 'alayha wa la taziru waziratu wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Kaga a nan Ubangiji ya tabbatar cewa aikin dan Annabi Adam ba shakka ba kwankwanto Allah zai fitar maka da aikinka. Har ma Allah ce kafiri zai ce mali hadha alkitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Aikin da ka aiwatar Allah zai baka shi littafi, Allah zai rataya maka shi. Alzamna wa ta'irahu fi unqi wa nukhrij lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Ga littafin aikin da ka aiwatar. Allah ce iqra kitabak, za ce karanta littafinka. Kowa zai karanta littafin aikin da ya aiwatar tun daga da ka balaga har zuwa ranar da ka kuma Allah subhanahu wataala. Tun ranar balagarka har zuwa ranar da ka kuma zuwa ga Allah subhanahu wataala, wa'annan abin yana rubuce. Allah ce iqra kitaba kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yau ka isa kawa kanka da kanka hisabi. Allah ya samu wani lafiya. Daga muhdaran, aikin yana halarce, ba zai bace ba, domin Allah ya ce ahsahu Allah wa nasuhu. Aikin su riga sun manta shi, amma shi Allah ya kididdige shi. Wa kullu shay'in fi imamin mubin. Kowane al'amari cikin littafi taskatacce da Allah ya taskace wa bayinsa, a gobe alkiyama kuma Allah zai fitar wa bayinsa. Sallace wa ma amilat min su'in, haka ma kuma za ta tarar da abin da ta aiwatar na mummuna. Allah ce min su'in, shi ma muhdaran. Me yasa ba mai kalmar muhdaran ba? Saboda a Qur'ani babu tikrari. Daga cikin alamul fasaha wal balagha at-tikraru fil bayani. Shi kuma Allah ya fi kowa iya tsara zance, shi yasa Allah ya cire muhdaran. Amma gun malaman lugha suka zo suna kaddara wa ma amilat min su'in muhdara, da kuma abinda ta aiwatar na mummunan aiki shi ma a halarce. Duk abinda mutum ya aiwatar na mummuna, to ba shakka mutum sai ya ga wannan abun gaban Allah subhanahu wataala. Kalmar as-su'in ji malamai suka ce ismun jami, kamar da al-Imam Sa'di har yau ya faɗa, yace as-su'u ismun jami'un likulli ma sakhita Allah min al-a'mal as-sayyi'a saghiruha wa kabiruha. Suna ne ga magari na duk wani abu da yake jayo hushin Allah subhanahu wataala. Ya ga ce as-su'u shine duk wani abu da yake jayo hushin Allah subhanahu wataala na daga ayyuka munana, duk ƙarancin abun ko kuma duk girman sa, shine asu. Wanda Alqur'ani mai girma ya zo da ma'anar as-su'u as-su'u masu dimbin yawa kusan guda bakwai. Daga kalmar asu da yiwa sinun damma, as-su'u, kusan ma'ana guda bakwai Alqur'ani ya basa. Daga ciki ana nihin ashidda, ana nihin tsanani. Kalmar as-su'u tana fassara ma'anar tsanani da wuya da azaba da bone, kamar zuwa cikin Alqur'ani mai girma, yasumunakum su'al azab, suna dandana muku ai ashaddul azab, mafi tsananin azaba. Kaga as-su'u nan ana nihin mafi tsanani, ai tsananin azaba. A wani wurin kuma daga ana nihin asu, ana nihin kamar suka, yanka, soke taguwa, kamar da yazo a cikin bayanin mutanen Annabi Salih cewa hadhihi naqatullahi wala tamassuha bisu'in, wannan taguwar Allah ce, ai ayatun min ayati llahi subhanahu wataala, aya ce daga cikin ayoyin Allah madauki sarki. Wala tamassuha bisu'in, kada ku shafe ta ta hanyar sokawa, ku soke ta, wanke ta. Kaga anan ne asu ana nihin mi? Ana nihin yanka. Wani wurin kuma zaka ga an zo da asu ana nihin ashar, ana nihin sharri, kamar Alqur'ani ya zo a Nahl suka ce ma kunna na'malu min su'in, mu mu kasance muna aiwatar da sharri ba. Ma kunna na'malu min su'in, ay ma kunna na'malu min sharri, ba mu aiwatar da mummunan abu. A wuri na huɗu shine kuma asu tana zawa da alburs, kuturtaka, ko kuma tana zawa da kuturtaka, kamar da yazo a tarihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam game da sha'anin hasken da yake fitarwa. Allah ta takhruju bayda min ghairi su'in, min ghairi bursin, ba tare da kuturtaka ba. Wani wurin kuma as-su'u zai zo da al-ashatm wal kalam al-qabih, ana nihin zagi da kuma mummunan zance. As-su'u yana zawwa da ma'ana ta zagi ko kuma mummunan Mummunan zance a cikin Alqur'ani mai girma, Allah yake cewa la yuhibbu Allahu aljahra bisu'i min alqawli, Allah baya son bayyanar da mummunan zance a cikin al'umma. Kun ga as-su'u ana nihin mummunan zance. A wani wurin kuma as-su tana zawa da ma'anar az-zambu, laifi, zinubi, kamar da Allah yake cewa innamat tawbatu 'ala Allah lil ladina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika atubu alaihim. Innamat tawbatu, lalle tuba, Allah yana karɓar tuba wa'anda ya'maluna as-su'a, suke aiwatar da as-su'a bi ma'ana az-zamba, laifi, suke aiwatar da zunubi bi jahala, ta hanyar yi a jahilci, ba sani ba, thumma yatubuna min qaribin, sannan kuma su tuba daga kusa. Wato irin wayannan mutanen ne Allah subhanahu wataala yake gafartawa. Ma'ana ta ƙarshe ta asu jama'a shine ma'ana ta addur, ta cuta. Allah yake cewa amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a, wa yakshifu as-su'a wa yakshifu ad-durra, wanda yake kuranye damuwa da bakin ciki. Kaga wayannan su ne ma'anonin as-su'u a cikin Alqur'ani mai girma. To me ake yi da as-su'a wannan ayar? Wa ma amilat min su'in, ay min al-a'mal as-sayyi'a, daga abin da ta aiwatar na ayyuka mummuna. To wanne ne ayyuka mummuna, jama'a? Ba shakka munanan ayyuka suke halakar da mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin su a hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Ma'aikin Allah yake cewa ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ku nisanci ababe guda bakwai masu halarkarwa. Injiwa inji Annabi Muhammad ya ce ku nisanci abu guda bakwai da suke halakar da mutum. Sai suka ce ma hunna ya Rasulullah? Suka ce ya ma'aikin Allah, su menene wa'annan ababen? Qala, sai ya ce ashirku billah. Abu na farin da yake halakar da mutum, yake kai mutum zuwa ga halaka, ya halaka duniya da alkiyama, shine shirka wa Allah subhanahu wataala. Musiba ce ashirku billah, hada Allah da wani, yi wa Allah kishiya. Abu na bisa ce wasihir, da kuma yin sihiri. Abu na ku sai mun talake cewa wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe rayuwar da bai cancanta a kashe ta sai da gaskiya, da sai da haƙƙi. Abu na huɗu ya ce wa aklu amwalil yatim, wa aklu riba, da cin dukiyar riba, da cin dukiyar riba. Abu na biyar sai ce wa aklu malil yatim, da cin dukiyar marayi. Abu na shi sai ke cewa wa tawalli yawm az-zahab, da kuma jiyowa baya a ranar da aka haɗu da kafirai, ranar da aka haɗu da abokanan gaba, ranar ma'araka. Daga shi ce wa qasfil muhsanat, wa qasfil muhsanat al-ghafilat, da kuma zargin mata katangaggu masu kunya. Kaga wannan ya zo a hadisi, Annabi ya jero wa'annan ababen guda bakwai cewa suna halakar da mutum. Abu na farin shirka wa Allah, na biyu sihiri, na kashe rai, na huɗu kuma cin dukiyar riba, cin dukiyar maraye, sannan kuma jiyowa a ranar haɗuwa da abokanan gaba, da kuma zargin mata katangagu. Duk da cewa akwai wasu laifukan masu halakar da mutum bancin wa'annan, kamar saba ma iyaye, kamar zina, kamar shan giya, kamar yanke zumunta da makamantan wa'annan. To duk wanda mutum ya aiwata cikin wa'annan ayyuka munana, to zai tarar da wannan abun gaban Allah muhdaran, yana a halarce. Salati tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Wanda ya aiwatar da wannan aiki mamuna zai yi guri, zai yi da na sani, yayi fata ina ma a ce tsakaninsa da abin da ya aiwatar na zunubai akwai tazara mai dimbin yawa. Ina ma a ce ya lita baini wa bainaka budil mashriqain, Allah ta fabisal qarin, irin zai ce ma abokinsa ko ina ma a ce tsakanina da kai kamar tsakanin mafitar rana da mafaɗar ta ce, saboda mummunan abin da suka tarar gaban Allah subhanahu wata'ala. To mutum zai fatan abin da ya aiwatar na aiki ya nisance sa saboda munin wannan abun. Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Ubangiji na tsoratar da ku kawunan sa. A wannan ayar inji masu ce kamar abin da Allah yake so ya tura na sako shi ne Allah yana cewa ya ku bayinsa, Ku kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, ku yi ƙoƙari ku yi guzurin ayyukan alkhairi, kuma ku tuna ranar da za ku je gaban Allah subhanahu wataala, da kowace rayuwa za ta tarar da abin da ta aiwatar na aikin alkhairi gaban Allah da kuma abin da ta aiwatar na sharri gaban Allah subhanahu wataala. Sannan kuma kowanne daga cikin ayyukan sai Allah subhanahu wataala ya auna wa ɗan annabi Adam, kuma Allah ya baiwa ya yi adalci tsakanin aikin da ka aiwatar, a dubi inda ka cancanta a kai ka da wannan aikin ne za a mutum zai samu tabbatuwa a cikin aljanna ko kuma tabbatuwa a cikin wuta. Sai Allah ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah subhanahu wataala yana tsoratar da ku azabarsa, domin azabar Allah jama'a mai tsanani, azabar Allah mai tsanani ce. Kamar Allah ce inna batasha rabbika la shadid, damkar ubangijinka mai ƙarfi ce. Ba wani dan makhluki da Allah subhanahu wataala zai kama da azaba ba ce sai ya raki. Yanzu ka dubi duk irin tsagerancin Fir'auna, duk irin rashin mutuncinsa da rashin sanin Allahnsa da rashin bin annabin Allah da yayi, radda Allah ya kama sa wallahi sai da ya raki, sai da ya gano cewa Allah da girma yake. To idan Allah subhanahu wataala ya tashi azabtar dan annabi Adam, azabar Allah tana da girma ƙwarai da gaske. Da mutanen annabi Lut iri yadda Allah ya musu azaba, aka juye ƙasa ta koma sama, sama ta koma ƙasa, wannan azaba ce. Wannan tiyan kai kare Allah ya sanya maka nau'i ne na azaba. Ubangiji ya sanya maka rashin farin cikin al'umma, shi wani kai shi wani azaba ne. A hana ka yin aikin alkhairi, kana son kai a hana ka shi kai shi wata azaba ce. Mutum nawa yake son ya aiwatar da aikin alkhairi a rayuwa, amma ya kasa yi saboda wani abu da yake wa Allah na mummuna, sai Allah ya tsaye da shi akan sabonsa. To Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Ubangi subhanahu wataala yana tsoratar da ku kansa, yana tsoratar da ku azabar sa. Ma'ana al-Imam Hasan al-Basri alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa daga cikin tausayin Allah subhanahu wataala sai Allah ya tsoratar da bayunsa a kansa saboda su kiyaye Allah subhanahu wataala, don su kama tafarkin Allah, su bi abin da Allah yake so, su wanye lafiya da wannan rayuwa ta duniya. Sai Allah ce wallahu raufun raufun bil ibad. Tabbas Allah subhanahu wataala mai tausaya wa bayinsa ne, duk da cewa Allah mai tsananin azaba ne, amma Allah subhanahu wataala mai tausaya wa bayinsa ne. Inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa. Allah mai tausayi ne, yana son masu tausayawa. Allah yana da tausayi, yana son masu tausayawa. Tausayin Allah ya sanya karo cikin aljanna. Ba taba aikin alkhairi ba, abu guda kawai, tausayawa halittar da Allah ya halitta, ta tausaya mata, sai Allah ya tausaya da kuma ya gafarta mata. Annabin Allah, annabi Muhammad, ya ba da labarin a zamanin Bani Isra'il wata karuwa da aka yi fitinanna, tana saman hanya sai daga wani kare bakin rijiya ya fitar da halshensa da alamun yana jin kishirwa. Wannan karuwan sai ta shiga cikin wannan rijiyar ta ɗibo masa ruwa ta shayar da shi. Dalilin wannan tausayin da tawa wannan karen, Allah subhanahu wataala ya gafarta mata kuma aka bata aljanna. Ga matar ta tsare Musa, Musa ta tsare, bata bata abinci ba, kuma bata bata ta je ta nema ba, manzala ce ta mutu yar wuta, Musa ta mutu. Sai wani annabi ce dalilin wannan azabar ta tawa wannan Musa Allah ya kai ta wuta. Ashe kaga Allah subhanahu wataala da cewa yana tsananin azaba, amma Allah mai tausaya wa bayinsa ne. Shi yasa annabi Muhammad yayi addu'a ya ce ya Allah, duk wanda ya jibinci wani al'amarin al'ummata fashaqqa alaihi, ya tsananta wa al'ummata, fashquq alaihi, Allah ka tsananta masa. Ya Allah, duk wanda ya jibinci wani lamari cikin al'ummata, shugabanci ne ko ma miye, sai zama to yana kuntata wa al'ummata, ya Allah kai ma ka kuntata masa. Yace ya Allah, duk wanda ka jibintar da shi wani sha'anin al'ummata ya tausaya musu, ya Allah ka tausaya masa a rayuwa. Ashe kaga ana son mutum ya zama to mai tausayi.
Sifar tausayi sifa ce ta Allah subhanahu wataala, dan Allah ce wallahu raufun bil ibad, Allah mai tausaya wa bayinsa ne. Allah subhanahu wataala saboda kada ba su yake tsammani da rahamarsa, sai Allah ya kawo wannan ya ce wallahu raufun bil ibad. Allah subhanahu wataala ya tausaya wannan baki dai, sai Allah ya ce
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ce qul, kace ya annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, in kuntum tuhibbuna Allah, in ash-shartiyya, in har da gaske ku kuna son Allah subhanahu wa ta'ala, in har da gaske kuna son Allah subhanahu wa ta'ala, da gaske kuke son sa, to fattabi'uni, ku bi ni, ku yi imani da ni, fattabi'uni, ku yi imani da ni, ku bi ni ne annabin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. In har kuna son Allah da gaske cewa ku masoya ne na Allah, to daga cikin abin da ke fassara mutum yana son Allah da gaske shine a sami sai na biyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. To idan kuka bi manzon Allah yuhibbukumullah, shi kuma Allah zai so ku. Ashe sharadin samuwar soyayyar Allah a duniya shine kai mi ka bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To jama'a, ya ake biyar manzon Allah? Kuma wajibi ne mutum ya bi manzon Allah dole. Fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Dole ne, dole, wajibi ne. Wa ati'u Allah wa ati'u rasul, wajibi ne kawa Allah da'a, kawa manzon Allah da'a, wajibi ne ka bi Allah subhanahu wataala. To ya ake biyar manzon Allah nan? Shikenan kawai idan mutum ya dage wandansa ya bar geme ya bi manzon Allah, shine kawai biyar manzon Allah? La wallah. Ba suka ce biyar annabin Allah ya kushi ababe kamar haka. Abu na farin, ba za ka bi manzon Allah ba dole sai ka san shi waye shi, sai ka san sunnoninsa. Akwai buƙatar mutum ya san waye annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan annabi Adam, kafi buƙatar ka san annabi Muhammad fiye da yadda kake cin abinci guda uku a wuni. Buƙatuwarka da sanin manzon Allah, in ji malamai, tafi buƙatuwarka da mi da cin abinci. Yadda ya kamata a ce kana cin fiye yadda ya kamata a ce ka san manzon Allah, to fiye da kake cin abinci a wuni, haka ya kamata a ce ka san waye annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Daga shi kaga muna da buƙatar mu san sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu san sunnonin annabi. To kuma sunnonin annabi suna da yawa, sunnonin annabi suna da yawa. Na farin sanin sunnar annabi to alama ta biyar sa, dan in ka santa to za ka yi ƙoƙarin tabbaka wannan abun. Abu na biyu, san annabi sallallahu alaihi wasallam wal iqtida'u bihi, kaso annabi kuma kai koyi da shi, kaso annabi kuma kai koyi da shi. Bayan ka so annabi sallallahu alaihi wasallam, to kuma ana son kai koyi da wa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Shi kuma son annabi wajibi ne, son annabi wajibi ne. Allah subhanahu wataala ya sanya daga cikin abin da ke sa mutum ya tsira a duniya da alkiyama kaso annabi Muhammad. Duk wanda yake son tsira a duniyarsa da alkiyamarsa, to ya zan wajibi ya biwa ya so annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ya ke gane mutum na son annabi jama'a? Son annabi na da ababe da suke nuna cewa kana son annabi. In kai masoyin annabi ne, to ji da kyawu. Abu na farin, dole sai ka fifita son annabi akan kowane dan halitta a duniya. Ka so annabi fiye da kake son kowa a duniya. Ka so annabi fiye da kake son kuɗinka. Ka so manzon Allah fiye da kake son ƴaƴanka. Ka so manzon Allah fiye da kake son matanka. Ka so annabin Allah fiye da kake son karan kanka da kanka. Idan aka wayi gari kana son wani a duniya, son sa ya zarce da kake son manzon Allah, to har yanzu baka cika maki soyayyen annabi Muhammad sallallahu alaihi da gaske ba. Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, Wallahi kai na fi ƙauna, kai na fi so akan duk abin da na mallaka da komi nawa, illa kan na fi son kaina akan ka ya Rasulullah. Sai manzo Allah ce hatta al'ana ya Umar, har yanzu kan ya Umar. Me ake ni? Ma'ana har yanzu bai dandana dandanan imani bai ji Annabi Muhammad yake cewa thalasun man wajadahunna faqad wajada halawatul iman. Thalasun man wajadahunna faqad wajada halawatul iman. Ababe guda uku duk wanda ya same su to ma'aikin Allah ce ya samu dandanan imani. Abu guda uku duk wanda ya same su to ya samu dandanan imani, inji Annabi Muhammad. Abu na farin an yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwa. Kaso Allah da manzansa fiye da kake son kowa a duniya. A shekaran abu na farin shine mutun ya so annabi, ka gabatar da soyayyar manzon Allah akan karan kanka, akan dukiyarka, akan ƴaƴanka, akan iyayenka, akan duka mutanen duniya baki ɗaya. Abu nabi kuma a ga sau da kafa kana biyar manzon Allah a aikace, ba a surutu ba, a aikace. Annabi sallallahu yayi kaza. Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yarda, da shi da su wasu daga cikin sahabbansa suka zo aikin hajji, sai suke kewayawa duk inda ga manzon Allah ya, Abdullahi dan Mas'ud afwan, duk inda ga manzon Allah ya biya sai ya ce soyayyar annabi ta sanya na biya wannan. Umar dan Khattab idan ya zo Hajarul Aswad zai sumbata, sai ce wallahi na san kai dutse ne, baka da amfani, baka da amfani, baka cuta, baka iya amfani da ni da komi, baka iya cutar da ni daga komi. Yace wallahi ba dan da na ga manzon Allah ya sumbace ka ba, wallahi ba zan sumbace ka ba. Ba dan na ga annabin Allah ne ya sumbace ka ba, ya ce ba abin da zai kai ni sumbatar ka. Koyi da wa? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Abu na gaba jama'a, daga cikin abu da ke cewa kana son manzon Allah shine al-wuqufu inda qawlihi wa adam al-mujadalati aw al-mumarati fi dhalik. Mutun ya tsaya inda manzon Allah ya ce a tsaya. Ka tsaya inda annabin Allah ya ce ka tsaya. Na daga cikin alama da ke nuna cewa mutum yana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaske, to ka tsaya inda Allah ya ce, inda manzon Allah ya ce ka tsaya. Bi Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Kaga ashe wajibi ne mutun ya tsaya inda annabin Allah ya ce ka tsaya. Idan annabi ya ce kai kaza, ma amartukum bihi ma amartukum fa'atu minhu mastata'tum. Duk abin da na umarce ku ya ce ku zo da shi gurgurdan iko. Abin da aka ce manzon Allah ne ya ce ayi, to zo da wannan abun gurgurdan ikonka. Kada ka wuce gona da iri kuma ka kai baya baya, ka tsaya gurgurdan halinka. Abu na huɗu jama'a da kina cewa mutum yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske shine mutum ya girmama manzon Allah kuma ka san haƙƙinsa. Mutum ya dinga girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san haƙƙinsa, musamman in an ambace sa ka ce sallallahu alaihi wasallam. Ba wani marewaci in ji shugaban halitta kamar da wanda za a ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune bai ce mi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ba. Daga cikin abin da ke wata mutum yana son annabin Allah to shine ka dinga yau manzon Allah salati. Allah da kake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. In har Allah zai yi manzon Allah salati, min babi aula ni da kai mu manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam salati. Jama'a, daga cikin abin da ke cewa mutum yana son manzon Allah da gaske shine kada mutum ya wuce gona da iri akan sha'anin manzon Allah. Kada ka wuce gona da iri akan sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, kamar da 'yan bid'a suke yi, a doki matsayin Allah a baiwa manzon Allah. A'a, ka tsaya inda Allah ya tsaida sa, ka tsaya a wannan wurin. Kai ka ɗauki wata sifa ta Allah ka basa, ka ce wa duka soyayya ne, wannan kuskure ne. Sai da manzon Allah ya ji hankalin sahabbansa ya ce kar ku zuga ni iri da mutanen Annabi Isa suka zuga sa, ni bawan Allah ne kuma dan aikin Allah ne. Idan za ku faɗa ku ce Abdullahi wa rasulihi, ku ce Abdullahi wa rasuluhu, bawa ne na Allah kuma manzon Allah ne.
Daga cikin alamun son manzon Allah jama'a da kina cewa mutum yana son annabi da gaske, ka so sahabbansa. Ka ji kana son sahabban annabi. Duk wanda aka ambata ka ji ina ma a ce ka gansa, kuma kana musu fatan alkhairi, kana ambatan alkhairi ta tare da su. Son sahabban annabi alama ta sistami ta son annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai da fa Allah ya yabi sahabban manzon Allah a Qur'ani. Allah ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli. Yace wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانه. To wa'annan bayin Allah ka so su so na haƙiƙa, to kuma alamar son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jama'a, daga cikin alamun son manzon Allah, alama ta gaba shine mutun ya dinga yawaita ambaton annabin Allah. Kana yawaita karanta sirar manzon Allah, kuma kana fatar ganin annabi. Kaji ka kosa kaga manzon Allah, kaji ka kosa a ce ga ka ga annabin rahama, ga ka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ma'aikin Allah yake cewa min ashaddi ummati li hubba, na daga cikin al'ummata ba suka fi kowa suna a cikin al'ummata, nasun yakununa ba'di, za a samu wasu mutane za su zo a baya garin, wasu al'umma za ta zo a baya garin. Yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi, ɗaya daga cikin su zai gurin ya ce fata ina ma a ce ya ganni ni annabin Allah da kuma ya ganni da shi da iyalinsa da dukiya ta. To mutum ya dinga jin shauƙin yana son ya ga manzon Allah, alama ta cewa kana son annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alama ta kashe za mu faɗa jama'a daga cikin alamun son annabi shine mutum ya dinga yada sunnar manzon Allah. Kana zaƙulo sunnonin annabi, kana wa mutane bayani, kana kiran mutane zuwa ga wa'annan sunnonin, kana jan hankalin mutane a rubuta duk abin da ba sunnar annabi ba. Kaga wannan gabar tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya zaƙulo sunnonin manzon Allah. Sai al-Imam Tirmidhi ya rubuta littafi fa amal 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 al-yawmi wal layla, aikin annabi da yake dare da wuni. To ka bincika wani aiki manzon Allah yake fara yi, ka karantar da al'umma su riƙa suna yi. Daga cikin ayyukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya wasa a kansu akwai irin abun da ya shafi rak'atan al-fajr. Manzon Allah baya wasa da rak'atan al-fajr. Ma'aikin Allah ko tafiya yake baya wasa da shafa'i da baya wasa da wuce shafa'a da shafa'i, ko tafiya yake yi baya wasa da su. Annabin Allah yana yawaita yin azumin nafila. Ma'aikin Allah yana yawaita yin aswaki. Sassala yana da yawaita fara'a. Ina haka wani haka nake ra'ayi, haka kake ra'ayi, duka wannan sunna ce ta ka hadu da dan uwanka musulmi kai masa murmushi, wallahi sunna ce ta manzon Allah. Eh, ka game da mutum kawai kai masa murmushi ko gaida, sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, ba maza ba mata ba, maza ba da mata ba, eh, maza ba da mata ba, sunna ce. Allah ya dace da mu. To ku zakulo wa'annan sunnonin da aka bari, da aka daina, irin sunnar aure ya ake yi, irin sunnar haihuwa ya ake yi, duka wa'annan sunnar annabi. Yanzu daga cikin wata sunnar annabi fa da muka daina yi shine ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi tafiya ya dawo, to in ya shigo da dare to baya shiga gida sai gari ya waye, masallaci ke kwana. Sunna ce. Manzon Allah in ya dawo da dare bai zawwa gida, a masallaci yake, saboda a baiwa mata dama su shirya. Wata sunna ce. Ga sunnar cin abinci da mata wanda mu yanzu an barta. Ga sunnar wanka da mata wanda duk an barta. Ga sunnar aswaki duk an barta. Yanzu mu sunnar da mata suka riƙe babbar sunna, sunnar ƙarin aure kawai. Duk cikin sunnonin sunna babbai girma. To sun bibiyar sunnonin manzon Allah ka zaƙulo ka karantar da mutane su, kana kira zuwa gare su, wata alama ta cewa kai kana son annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To kuma sai wani abu daga cikin bin annabi jama'a, akwai tatbiqu sunna, akwai tatbiqu sunna fil mawaqi' ilmi. Mutun ya tabbatar da sunna kuma kana aiwatarwa, ba kira ba kadai, a'a, a ganka a aikace kai ma kana aiwatarwa. Sannan kuma sunnar sahabbai ita ma abun koyi ce.
Abinda sahabbai suka koyar suka dawwama akai, to shi ma wannan abun koyi ne. Allah ya datar da mu. Haka Allah ya cewa dai qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kace da su in har kuna son Allah da gaske, to ku bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah subhanahu wataala ya so ku. To kuma soyayyar Allah, in Allah ya so dan Annabi Adam, shi Allah baya sauya al'amarinsa. Son Allah subhanahu wataala shine Allah ya datar da kai da ayyukan alkhairi a duniya. Na daga cikin alamar Allah yana son mutum a rayuwa shine Allah ya taimake ka akan aiwatar da aikin alkhairi, aikin da zai ƙara kusantar da kai zuwa gare sa. Duk wani abu da Allah yake so, sai Allah ya sauwake maka hanyar da za ta kai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Idan kaga Allah subhanahu wataala ya taimake ka, aikin alkhairi baya maka wuya, to alamatun min alamati hubbillahi laka, alama ce daga cikin alamun cewa Allah subhanahu wataala yana son ka. Muna fatan Allah ya so mu. To kuma idan Allah ya so dan Annabi Adam, to Allah sai wakilta mala'ika Jibril. Sai Allah ya ce mala'ika Jibril, ya Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibbihi. Ya kai mala'ika, ni Allah ina son wani dan wani da yake huri kaza, gari kaza, yana rayuwa huri kaza. Allah ya ce mala'ika, ina son wannan bawan daga kai ma ka so sa. Mala'ika sai ya je yana son sa. Sai kuma Allah ya ce kai kira duk mala'iku da ke cikin sama, ka fada musu cewa Allah yana son wani, su ma so su. Sai mala'ika ya kira a sararin samaniya, kuma kowane mala'ika zai karɓa wa mala'ika jin cewa yana son sa. Sai kuma Allah ya sanya masa kabuli, karbuwa a cikin doron ƙasa. To Allah ya sanya mana karbuwa a doron ƙasa, kuma Allah ya sa mu yi dan shi. To idan muka so muka bi manzon Allah, to sai Allah ya faɗa abin da Allah subhanahu wataala za shi muna shi ne. Sai Allah ya ce yaghfir lakum yuhibbukum Allah. Na farko Allah zai so ku, shi ne Allah ya sanya maka kabuli, Allah ya taimake ka kan yin aikin alkhairi, kuma Allah ya taimake ka da yi da ikhlasi. Shi ma alama ta cewa Allah yana son ka. Domin duk wanda Allah baya son da alkhairi, to sai Allah ya kale sa, sai Allah ya cire ikhlasi da yi dan sai a cikin zuciyarsa. Sai ya ce wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muku kurakuranku. Ma'ana yaghfir lakum dhunubakum shine Allah subhanahu wataala zai karkare zunubai, domin babu wanda yake sai ya karkare maka zunubi kai in ba Allah subhanahu wataala ba. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba wanda ke gafarar laifi in ba Allah ba. Duk wanda ya ce zai ci maka ya gafarta maka, ya doke maka, aikin banza ne in ba Allah ba ne. Laifin da ke tsakaninka da dan uwanka, in kai masa ya yafi maka, Allah yana yafi maka. Amma akwai laifukan da shi Allah shi ne ke yafe sa, kuma shi Allah shi ne wanda ke yafe zunubai gaba ɗaya. To daga cikin abin da ke sa Allah shi yafe mutum zunubinsa shine tsayuwa da kwatanta sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa yaghfir lakum kenan. Sai Allah ce wallahu ghafurur rahim. Tabbas Allah subhanahu wa ta'ala shine ghafurun, mai yawaita gafara. Allah subhanahu wa ta'ala mai yawaita gafara ne, sannan kuma rahimun, Allah mai yawaita tausayawa bayinsa ne. Daga alamar son annabi, in dai kana son annabi da gaske, to shine kai mi ayin kana son Allah, to dole sai ka bi wa, sai ka bi annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To sai Allah ce wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala mai gafara ne kuma mai jinkai ne. Allah ya gafarta mu kuma Allah ya ji kuma. Sai Allah ya ce aya ta ƙarshe.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah ce qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah ce qul, kace da su ya annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan umarni ne da dukkanin wani mutum. Allah ce qul, kace da su ati'u Allah, wa Allah da'a, wa ati'ur rasul, kuma kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da'a. Fa in tawallaw, idan fa suka juyar da baya game da yi wa Allah da'a da kuma yi wa manzon Allah sallallahu alaihi da'a, to fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Tabbas Allah subhanahu wataala baya son mutane masu mutunci a rayuwa. A wannan ayar inji mal suka ce Allah subhanahu wataala yayi umarni da'awa Allah subhanahu wataala da'a, kuma sai hada yi wa Allah da'a da yi wa manzon Allah da'a cikin aya guda, domin daga cikin abin da ke sa mutum ya samu shiriwa da dacewa a san akan as-siratul mustaqim akwai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a da biyayya. Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu.
Har in kuka bi manzon Allah kun shiryu. Ashe yi wa annabi da'a, to duk wanda yawa Allah da'a to kamar manzon Allah ne yawa. Idan mutum yawa manzon Allah da'a, man yuti'ur rasul faqad ata Allah, inji Allah. Man yuti'ur rasul faqad ata Allah. Duk wanda yawa Allah wai manzon Allah da'a, to yawa annabin Allah da'a. To jama'a, cikin me za wa manzon Allah da'a? Kuma cikin me za wa Allah subhanahu wataala da'a? To da'a wa Allah subhanahu wataala cikin duk abin da Allah ya umarce mu, cikin duk abin da Allah ya nema da mu yi. Na farko ita suka ce cikar kunnan musulunci guda biyar. Kai cewa ba wanda ya kamata a bauta ma bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma babu wanda yake arzitawa, yake rayawa, yake kashewa sai Allah subhanahu wataala. Kuma ka yarda cewa shi annabin Allah bawan Allah ne kuma dan aikin Allah ne. To kuma kawa Allah da dai Allah ya ce kai sallah guda biyar a wuni. Ta Allah da sai kawo Allah da sai ka yarda da wannan, shi kansa akwai buƙatar kai da'a a ciki. Sannan kuma ita kanta sallah sai kawo Allah da'a ta yaya? Ta hanyar kai ta yadda Allah ya umarci manzon Allah da ita. Kai guda biyar, kai cikin lokaci, kai bisa ilimi, ka cika rukunanta da farillanta, ka san duk abin da ya kamata ka sani a cikin ta, to ka masa da'a a ciki. E ka kai da mutane suke aiwatarwa. Sannan kuma ka zo kai azumi kwana 30 ko 29, kaka ce a'a kai kaza za ka yi, a'a yadda aka tsara maka haka za ka yi. Sannan kuma in ka je aikin hajji kai yadda manzon Allah ya karantar. In aka zo fitar da zakka, to ita ma kai da manzon Allah ya karantar. Shi yasa mutun ya ce zai yi addini babu hadisan manzon Allah yana wasa ne. Magana ce ta jahilci, ta rashin sanin abin da ake yi. Ba fa yadda za a yi mutun ya bauta wa Allah bai bi manzon Allah ba. Ba yadda za a yi kai ibada, abin da ake cewa ibada, baka bi manzon Allah ba. Yanzu da mutum zai ce maka shi Qur'ani sak zai biyu, ba ruwansa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ƙarya yake. Ba yadda za a yi ba zai aiki da hadisi ba. Ba fa inda Allah ya ce ayi sallar azhar guda huɗu, babu, duka Qur'ani. Ba inda aka ce ayi sallar subahin guda biyu, duka Qur'ani babu. Ba inda aka ce ayi magriba guda uku, duka babu. Ba ko inda Allah ya ce a bayyana karatu a raka'a bin farko kuma ayi biyu na ƙarshe, babu. Duka manzon Allah ne sallan yayi bayani. Sai mun ji ka ce sallar ma akwai inda aka yi bayani. Sai mu zo aikin zakka, sai ka ga a ina ne Allah ya ce in kuɗin ka sun kai kaza zaka fitar zakka. Nawa ake fitarwa zakka? Nawa ake fitar da su? In sun kai nawa, nawa ne nisabi fitar da zakka? Me yake fitarwa zakka? Allah yayi bayanin su waye kamata a baiwa zakka, amma me za a fitarwa zakkan Allah bai yi bayani ba. In sun kai nawa za a fitar, kuma cikin nawan nawa ya kamata a fitar? Sai ma'aikin Allah shine zo yayi bayani. Aikin haji in an zo daga ina ke farawa? Ai Allah fa cewa inna safa wal marwa, in ka zo kai ka fara safa, akwai buƙatar sai ka zo miƙati, ka ɗauki ihrami, duka wannan waye ka da kai ma'aiki sallallahu. Ashe ba yadda za a yi mutun yayi addini bai bi karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yin manzon Allah da'a wajibi ne. Annabin Allah ya ce ma amartukum fa'atu bihi mastata'tum, abinda na umarce ku, to ku zo da shi gwargwadon iko. Duk abinda aka ce manzon Allah ya ce, to yi gwargwadon iko, kai ni kai wannan abun. Amma wa ma nahaytukum anhu fantahu, duk abinda aka ce manzon Allah ya hana, to dan babu gwargwadon ikon ka, kawai dole ka bari. To shine Allah ya ce kul ati'ullah, kace da su suwa Allah subhanahu wataala da'a ta hanyar bin abin da Allah ya sauka na littafin sa. Duk abin da littafi ya zo da shi, kuwa Allah da'a cikin wannan abun. Wa ati'ur rasul, kuma kuwa manzon Allah da'a ta hanyar biyar sunnar sa a cikin rayuwarsa da abin da ya mutu. Manzon sallan yayi ababe da dama. To wayannan abubuwan dole kai da'a a ciki. Shi yasa abin da yake namu shine kawai biya, ba kirkiruwa ba. Me manzon Allah sallan yayi kawai shi ake buƙata dai, ba a buƙatar na zo da wani abu. Me yasa yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd? Duk wanda ya aiwatar da wani aikin da babu umarnin mu a ciki, amma masa da kayansa. Malai suka ce idan kana son Allah ya karɓi aikinka, to ya zan wajibi ka cika sharɗi guda biyu. Abu na farin shine kai wannan abun dan Allah, an yakuna khalisan liwajhi Allahil karim. Duk abun da zaka, in kana son Allah ya baka lada, to kai dan neman yardar Allah. Abu na biyu, Dole ya dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Shi biyar sunnar manzon Allah yana rayu ko ya mutu ko ya ake da shi. Sai Allah ce fa in tawallau, idan suka kauda kai game da binka annabin Allah da kuma yi wa Allah da'a, suka tabbatu akan wannan abun na cewa za su yi abu suka sai kakanni da iyaye, to Allah ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Tabbas Allah subhanahu wataala baya son mutane su kasance masu butulcewa, masu kafircewa Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya taimake mu akan bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma kare mu da butulcewa nemomin Allah akan mu. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wani lafiya. Abinda mun ka faɗa to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Wa bi hadha alqadri kifaya, wa sallallahu wa sallim wa barika ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.